Wani malami mazaunin Madina da yake cewa yi addu'a, ya ce Allah Ubangiji ya sa in taka inda annabi ya zauna.
Na'am.
Kamar yadda ke faɗakarwa, duk inda ka samu waje a Madina ka zauna kawai. Ya yi daidai.
Ƙwarai.
Saboda neman albarka ne ko?
Na'am, ƙwarai kuwa.
Yawa.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai, saboda neman albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙwarai da gaske. Wa ɗaya, na'am. Wannan na ta ne. A tambayar da yake cewa wani malami na ce Allah ya sa ya taka inda manzo Allah ya taka, ƙwarai kuwa. Ai ana taka inda manzo Allah ya taka ne saboda neman albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙwarai da gaske, wanda an samu tun daga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna nema su taka inda annabi ya taka saboda neman albarkar sa, har ya zo kuma kan tabi'ai da tabi'u tabi'ina, wasu kuma ma saboda kamar yanzu shugaban mu Imam Malik, shi kuma ƙarin neman albarka, shi kuma saboda ladabi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai gaba ɗaya rayuwarsa da shi mutumin Madina ne, a Madina ya rayu gaba ɗaya. Imam Malik baya sa takalmi, ya ce saboda ba zai taka ƙasar da annabi yana kwance a cikin ta ba da takalmi. Kaga wannan ƙwarai kwa neman albarka da maka bai da na faɗa tun daga sahabban manzo Allah, ai an samu suna neman albarkar sa a gaban sa sun yi, bai hana su ba, kuma bayan sa an shayi, an shayi, an shayi da yawa, gashi nan a hadisai Buhari da Muslim a cike suke da hadisai da suke neman albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, ga yona.
Shi fito da hannun nan na dama wurin yin ɗawafi.
Na'am.
Wajibi ne ko kuma dai sunna ce mu'akkada?
Eh, sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fito da wannan hannun na dawafi sunna ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba kuma an ce sunna ce mai ƙarfin da wai har in mutum bai yi ba za a ce yanka ya kama shi ko wani abu. A in mutum yayi yana da lazan sunna manzo Allah, amma in bai yi ba ba wani abu a kansa.
Allah, gaskiya ni ba na fito da hannu.
Baka Eh, shi sa ba.
Hannuna nan akwai rauni. Kuma mara son
Eh, Allahu akbar. Eh, yayi daidai. Ga ko ma da ba komai baka fito da shi ba, ba wani abu. In la iyaka in mutum yayi yana da lada. A mika ga wani tun zai tambaya. Eh, a zai yi mana tunda ya zo, ga wani can na gaira. Eh, bismillah. Na'am, ga ta maurai dan aji tambayar. Mutane suna korafin masu ji a media. Alaikum salam.
To ga tambaya ce kan kyalle da ake shimfiɗawa za a yi wazifa.
Na'am.
Abin yana ba mutane shakku, shi yaya lamarinsa yake ne?
Na'am.
Farin kyalle da muke shimfiɗa za mu yi wazifa.
Na'am.
To ko da yaushe ana tambaya, ba bari da na zo makaranta zan tambaye shi.
Yayi daidai.
Shi ne abin da nake tambaya.
To yayi daidai. A dan uwa yana tambaya, ko da ke an ji tambayar. Abin da ya shafi ɗariƙa ne kenan, ko ɗariƙan ma ɗariƙa Tijaniya, saboda wai kyalle da ake shimfiɗawa idan za a yi wazifa. To shi da farko tukun shi kyallen, wato a cikin ɗariƙa Tijaniya ba sharaɗi ne in za a yi wazifa wajibi ne sai an shimfiɗa wannan kyallen ta inda in ba a shimfiɗa ba a ce wazifa ba ta ba. Ba wajibi ba ne, ba sharaɗi ba ne. Farko kenan. Na biyu, menene asalin kyallen shimfiɗa shi ma? Asalin fara shimfiɗa wannan kyallen a cikin ɗariƙar Tijaniya, kamar yadda malaman ɗariƙa suka faɗa, kamar yadda sira ta zo a tarihin Maulana Shehu Ahmad Tijani, Shehu Tijani Allah ya ƙara da a gare shi, lokacin da yake fara zama a Fas, ina zaune a Fas yana ɗariƙar sa ta Tijaniya wacce take ya cire ta, ya karɓe ta ne daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake yin wazifa. To ba lokacin ba a gina zawiya ba, a ƙofar gidansa ake zama a wazifa. To inda suka zauna aka yi sallah ake wazifan nan, mutane suna zuwa suna hurbucewa. To Shehu Jani sai yasa ake shimfiɗa wannan kyallan a tsakiya za a yi wazifa, na a nuna cewar wani shi'ari ne ana yin ibada, duk wanda ya wuce sai ya kewaye ya wuce. To kuma har da aka koma masallaci bayan an gina zawiya, aiki ya gudana a gaban Shehu Jani, aka ci gaba da shimfiɗa kyallan nan, bai ce a daina shimfiɗawa ba. Kaji asalin fara shimfiɗa wannan kyallan. To kuma sai ya zamana Allah da hikimarsa da ikonsa, saboda a jima me sai ya zamana shimfiɗa kyallen yana da asali, annabi ya faɗe shi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da bai faɗa ba da ya afku da zai afku daga nan ila yawmil qiyamati. Sai na Ali yana faɗa a hadisin Buhari cewa tar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito mana, ya zo da asuba, aka sallar asuba, ya hau minbari ya dinga huɗuba, ya dinga huɗuba, ba abin da ya tsaye da shi sai da aka kiran sallar azhar. Ya sauko aka yi azhar, ya koma minbari ya dinga huɗuba, ba abin da ya tsaye da shi sai da aka kiran la'asar. Ya sauko ya la'asar, ya koma ya dinga huɗuba, ba abin da ya tsaye da shi sai da aka kiran magariba. Ya zo ya sauko ya magariba, ya koma ya dinga huɗuba, ba abin da ya tsaye da shi sai da aka yi sallar isha. Ya koma bayan sallar isha sai da gari dare can Asuba ta kusa ketowa. In ji sai na Ali ce manzo Allah a wannan wurin nasa ba abin da bai faɗa ba daga nan ila yawmil qiyamati. Sai na Ali ce wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Har yake cewa duk wanda zai zama ma fitina a addini, zai halakar da wani ɓangare na al'umma manzala, manzala sai da ya faɗe shi, ya faɗi uwarsa da ubansa a wannan wurin. To manzala yakan faɗi abubuwa da dama na alamun tashin alƙiyama. Abin nan da manzala yake faɗa sun kasu kashi kashi. Wani abin annabi zai faɗa, abin nan haramun ne aikata shi, amma alamun alƙiyama ne, annabi sai ya faɗa. Wani abin manzala zai faɗa abu ne wanda yake ba haram ba ne ba kuma halak ba ne, ka yi shi banza ka bar shi banza, annabi sai ya faɗe shi. Wani abin manzala zai faɗa abu ne mai kyau, wasu mutane za su zo suna yin sa kuma yana daga alamun alkiyama. Wani abun annabi zai faɗa wata daraja ce mata wasu manyan mutane, wasu mutane wanda Allah ya ba su wannan daraja, kuma sai a ƙarshen zamani da Aisha, amma manzo Allah ya faɗa. To manzo Allah an samu ya faɗi wannan kyallan. Manzo Allah ya inganta hadisi, Dabarani ya ruwaito. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazkuranna Allah aqwamun fid dunya ala furushin mumahadatin, ya ce ya hashuruhumullahu yawmal qiyamati fi darajatil ula. Manzo Allah ya ce wasu mutane za su ringa ambatan Allah a nan duniya kafin alkiyama ta tashi. In za su yi ambatan Allah, za su shimfiɗa wata shimfiɗa ta musamman. Wannan shimfiɗa ta musamman ce sai za a yi ambatan Allah ake sata. Manzo Allah ya ce Allah zai tashe su ran alkiyama a darajoji manya-manya. Kaga annabi ya faɗi wannan abu, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Sai dai sababin abin da zai zo ya zo kawai, amma manzala ba abin da bai faɗa ba. A irin wannan ne manzala sallallahu alaihi wasallam yake ga sahabbai, yake cewa alkiyama ba za ta tashi ba. A ƙarshen alkiyama ya ce wasu mutane za su zo, wanda ya riƙe sunnata a wannan zamanin kamar ya riƙe garwashi. Idan ya riƙe ya ƙona shi, in ya saki ya saki sunnata ya rabu da ni, amma kuma ya riƙe ya ƙona shi. Sai ya ce to a wannan zamanin in ya zo, wanda duk suka yi riko da sunnata, manzala ya ce suna da ladan mutum 50. Sahabbai suka ce mutum 50 a cikinsu ko a cikin Rasulullah? Ya ce bal a cikin ku. Haka annabi ya ce wanda dai yawan nan yana da ladan sahabi 50. Ya ce bari a cikin ku, ya ce saboda ku ganin ina nan kuna gani na, kuna da taimako addini, su ko ba sa gani na. Annabi na sabanta zai ce ɗayan sa irin su ne zai iya ba da duk abin da ya mallaka, ya ba da duk abin da ya mallaka, ya ba da ƴaƴansa duk a kashe su akan a ce zai ganni su ɗaya, to zai iya ba da duk abin da ya mallaka akan ya ganni su ɗaya. Yace masoya na ne. Saboda haka kyallan ne yana da asali, annabi ya faɗe shi. Alaikum salam. Alaikum salam.
Akan kula tambaya ce guda biyu.
Na'am.
Akan hadisi ɗaya, hadisin mun yi shi a baya.
Na'am.
Ɗaya kuma kamar wato abu ne wanda jama'a suke yi, kamar idan an ga annabi ya yi abu sai a ga wato sai zama kamar an tabbaka shi sunna ce, kowa ma zai iya yi. Tambaya dai ta farko shine, shin komai ne annabi ya yi za mu iya kokoyo mu yi shi, ko akwai abin da yake kususiyarsa ne?
Na'am.
Domin misali kamar ya halatta mutane da mazala yawa Najashi sallar ga'iba bayan ya yi wa faci, mu ma iya in wani namu ya rasu a wata ƙasa ko a wani gari mu haɗu a nan mu ma mu ce mun mai sallah ta ga'iba. Na biyu kuma shine a can baya da muka karatu muna tuna muraja'a, sai ga akwai inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana salatul laili masana masana, raka'a biyu biyu ce. To an samu wasu sai suka fahimce ta don wani mun yi sallar, ya yi sallar isha ya samu raka'a biyu sai sallar ne aka ce ai baka cika ba, ce a annabi ya ce salatul laili masana masana, saboda haka ni kawai na gama ƙwaya biyu. To ya abin yake? Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Da farko a gurguje na ga lokaci ya tafi, kamar yadda Alhaji ne tambaya, ba komai ne manzo Allah zai yi sallallahu alaihi wasallam a ce kowa zai kwaikwaye shi ba. Na wane mutum? Ai akwai abin da khususiyar annabi ce, akwai abin da a'a ba ma khususiyar tasa bace kowa zai iya, amma baka isa ma ka kwaikwaye shi ba, ba za ma iya kwaikwayon sa a wannan abin ba. Wannan abin shi kadai ya shafa sallallahu alaihi wasallam. To kuma sai ya zama a tambayar taka kamar kuma ka kawo abin ma da ya kamata shi ya kamata a kawo misali a wajen wanda yake duk da dai an samu sabanin sa malamai a kai na cewa zancen salatul ga'iba, cewa in mutum ya mutu kamar da manzo Allah ya yi wa Najashi sallah za a iya yi. To an samu sabanin malamai, wasu suna ganin tunda manzo Allah yayi za a iya yi, amma su ne ɗan kaɗan a cikin malamai.
Su ne kaɗan, ba wanda ya zo ya kambama wannan fahimtar ta kaɗan daga cikin malaman nan gaskiya, sai kamar yanzu firƙoƙin da muke fama da su, wanda su abinda suka fahimta addini kawai shi kaɗai ne addini, abinda shauran malamai suka fahimta ba su ɗauke shi ko kuma su dinga kuskurantar da abinda shauran malamai suka fahimta, ko kuma su ɗauki al'umma daga kan wancan, alhalin wancan ya fi hujja mai ƙarfi. Kamar da yanzu bayani zaka ji kamar akan wannan salatul ga'iba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan, Najashi ya wafati. Najashi ya yi imani da manzo Allah, ya shiga musulunci, har ya ɗaura manzo Allah aure ma da kansa, ya aiko annabi hadiya, amma bai ga annabi ido da ido ba. Ta wannan ne ma suke cewa shi sa ya fita, shi ba sahabin annabi ba ne, saboda yana daga sharaɗin sahabi manisha ma'a bihi wa amana bihi wa mata ala zalika. To shi ya haɗu zamani da annabi, ya imani da annabi, amma bai ga annabi ba. To da Najashi ya rasu, manzo Allah ya ce dan uwanku Najashi ya rasu, mu fita mu je mu masalla. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito wajen gari, aka yi sahu sahu, ya shige gaba yau Najashi sallah. To kunzumin malamai kamar da na faɗa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Abu Hanifa, Imam Ahmad da shauran duk mujtahidai ba su yadda wani ya rasu wai aje a masa salatu gaya. Suka ce manzo Allah khususiyarsa ce. Bayan ma khususiyarsa, kaga duk da annabin Allah ne, a ɗakin sa ma zai iya masa, amma sai da suka fita wajen gari. Suna daga abin da suke kawo hujjar ba za a yi ba, annabi ne kadai zai yi. Bayan ya fito wajen gari suka yi sahu, sahabban manzo Allah sun tambayi manzo Allah, ya rasulullahi, ba a yi masa sallah ba ne a can muka yi masa sallah? Yace a'a, in ma an masa sallah a can, ni da na zo zan masa sallah, Jibril ya ɗauko min shi ya aje min shi a gabana ne masa sallah. To waye zai salatul ga'iba za a ɗauko masa aka masa shi? To wani abu ne da ake so wai sai an ɗauki abin da musulmai suke kai lallai ilalla, an da su fahimtar wasu tsirarin malamai wanda ba su daɗe ma da tafiya ba. A cikin Fathul Bari, wanda yake so duk ga wannan magana ya duba Fathul Bari na Ibn Hajar Asqalani, yana kawo manyan malamai. Ibn Hibban yana daga manyan malaman hadisi na duniya, yake cewa to in ma za a dubi wanda suke cewa za a yi salatul ga'ibin, ice to in har ma za a dubi a ce AI, ice to sai ya cika sharuɗa. Ina daga sharuɗan da ya cika, ice ya zamana wanda ya rasun za ka yi masa sallar a can, ya zamana nan ne damun alƙibla, ba nan ne alƙibla, shi kuma wanda ya mutu yana nan ba, kai kuma ka kalli nan, shi kuma yana can. Eh, kaga shi kansa wannan ya nuna maka abin ba zai yiwu ba. Ice to ya zamana inda za ka yi masa sallar daman nan ne alƙibla, kuma shi ma yana can. To sai to sannan kai ma kuma sannan ya zamana ka san a lokacin ba a yi masa sallar ba, kuma ya zamana a lokacin ka san an haɗa shi ko ai ba an masa sallah, an binne shi, an gama, kai kuma ka zo kana wai salatul ga'iba kuma. Gaskiya ana wasa da addini, wanda yake yanzu lokaci ne da ya kamata mutane su san addinin su. Kuma misali idan ma an ce za a bi ta malaman da suka ce eh za a yi, wanda 'yan tsirari ne, to menene na ku da kuka ce yanzu kuke nema sai ku kamba a yin ku nemi ku kuskurantar da wanda suka ce ba za a yi ba, bayan wanda suka ce ba za a yi ba su ne madogara addini gaba ɗaya. Yanzu ne mutum ya ce ba ruwansa da Imam Malik, ba ruwansa da Imam Abu Hanifa, ba ruwansa da Shafi'i, ba ruwansa da Imam Ahmad, su kaɗai inda ka tsaya a ya ɗauko su wani Usaimin, su wani Bin Baz, su to ai kai ka san tabbataccen mahaukaci ne, kai ma da zaka bi shi wala baka san abin da kake ba. In dai ce wayannan ne ba ruwansa da su, sai wayannan na kwanan nan su ne suka san addini, to ai mutum shi kansa ya tuhumi imaninsa. Wanda wayannan ba wanda ba shi da tambari daga annabi ya magana a kansa. Lazina na gaya mana manzala ba abin da bai faɗa ba. Malaman hadisi sun fitar, akwai hadisi da manzala ya magana, duk malaman zamanin Abu Hanifa suka ce wannan hadisin annabi da Abu Hanifa yake. Akwai hadisin da manzala ya magana akan wani mutum, malaman zamanin Imam Malik kaf ba ɗaya da ya saba suka ce wannan hadisin annabi da Imam Malik yake. Akwai hadisi da manzala ya magana Imam Shafi'i, malaman zamanin suka haɗu kaf suka ce wannan hadisin da Imam Shafi'i yake annabi. To duka ce wayannan kuskure suke, sai yanzu aka fahimci addini. Ta kawai sai daga ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba abin da za a ce sai wannan. To shi sa wannan ba za a yi ba. Tambaya ta biyu ta ƙarshe ita ce wanda yake ma wannan muhimmiya ce, kuma wanda yake kuma wannan ƙanƙanin yaro ma ina ji wanda yake zuwa islamiyya ya san ana yin salloli guda biyar, ana yin asuba raka'a biyu, ana yin azahar raka'a huɗu, ana yin la'asar raka'a huɗu, ana yin magariba raka'a uku, ana yin isha raka'a huɗu. Yanzu ya zo ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ya inganta ya ce salatul layl musna musna, sallar isha wato raka'a biyu ce. Kaga fa wannan magana tana da babban hadari. Hadarinta Mafi ƙasa shine dama mutum baya zuwa wajen malamai yana cira hadisi, a tsakaninsa da hadisi ko littafi ko kuma son zuciya ya mamaye zuciyarsa, ya ce ya fahimto wani abu. To babban kuskure da yake ci, ya ce yanzu idan ya ɗauki wannan raka'a biyun shine daidai. To wannan akwai magana da ni ba zan iya faɗa ba ma, dan ba a taɓa ruwaito annabi ya sallar isha raka'a biyu ba. To fa ya ɗauko tun daga wanda suka dinga sallar isha raka'a huɗu duk kuskure suke kenan, sai shi yanzu daidai ƙwarai kuwa, wanda zai tafi akan wannan. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu a farin manzala. Na'am. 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 A cikin tana kabarinta shi ma ya mata sallah? Eh, da mun duk irin masu wannan fahimtar ne gaskiya. Na san shi ma madogararsa ya ce ya inganta a hadisin Buhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana wata mata tana sharan masallaci, tana sharan masallaci kwana uku huɗu annabi bai ganta ba. Yace ina matan nan ne da take sharan masallaci? Suka ce a ya Rasulullahi ai ta rasu. Yace ah, me yasa ba ku gaya mun ba? Suka ga cewar ai dan wannan hadima ta rasu ba sai an fito da annabi. Suka ce ai, ya ce a dan me ba a gaya ba? Yace ku kai ni kabarinta. Aka kai manzo Allah kabarinta, ya kabbara ya mata sallah. To annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da Alhaji ne faɗa ne, a ba duk annabi zai komai zai kace kowa zai yi ba. Kuma da manzo Allah ya mata sallah ya inganta, ya taho sahabbai sun gudana da aiwatarwa, wani nasu ya mata sun zo su nema sallah, ko malamai sun gudana suna yi. Irin masu kawo irin wannan rikicin ne na addini wanda su yanzu dole sai sun saba abin da magabata suka yi, su ne yanzu suka fahimci addini. Yasa mutum ya ga mutane suna irin wannan, ba zancen ka tsaya ka saurare su ba ko ku yi musu da su. A kai dai ka riƙe abin da ka sani kuma ka san hujjar abin da kake kai. Shi sa muke ƙoƙari a irin wannan mazaunan namu mun haɗu ne don mu amfani juna. Duk abin da ya zo gwade gwargwado dai hujja abu a faɗe shi, saboda ka fahimci ka san kai abin da kake kai. Ba ruwanka kawai ka gusar da wani abu da yake kan gaba ba. Kuma mutum kowa in ya mutu shi kaɗai za a tambaya a kabarinsa. Allah kare mu, Allah ya riko da hannayen mu. Na'am. Na'am.
Kamar wanda kuma gawarsa ta zama cewa ba a ganta ba.
Na'am.
Shi kuma musulmi ne.
Na'am. Ta mutu. Ko faɗi sai in maimaita.
Kamar wanda musulmi ne kuma misali sai gawarsa ta zama cewa ba a ganta ba.
Na'am.
Kamar misali wani sarki da abin ya faru a nan Zamfara, aka kashe shi ba a ba da gawarsa ba, kuma aka fita aka yi masa sallah. To shi kuma a wannan wani matsayi ake?
Za ka koma kan abin da wancan malaman suka faɗa. Ai ba a san ba a gaggawarsa ba, ba a yi masa sallah ba, ba a haɗa shi ba, aka ce ba a yi komai ba. A ma'ana wasu ɗin da aka ya mutum a can ba su yi ma komai ba, ci aka yi sun wurgar da shi kawai ba su yi ma komai ba. Eh, ba su yi masa sallah ba, ba su yi ma komai ba. To shine sai ka koma kan wayancan abin da malamai suka faɗa, wanda yake kamar da na faɗa, wanda duk ya duba Hajar Fathul Bari zai ga abin da duk malamai suka faɗa akan salatul ga'ib. Ka kamar yanzu wannan ai akwai dalili na cewar ba a yi masa sallah ba, ba a yi masa komai ba. To dan wannan a yi masa sallah shikenan a yi masa. Kuma ba shi ma a ce sai an fita wajen gari ba, za su iya masa daga dan inda suke, saboda kasancewar ba a yi mar ba. Sun yi wannan magana ma a cikin Fathul Bari da cewar to wanda ba a yi mar ba fa, don wanda ke son yi duba nan akan wannan hadisin na sallar Najashi zai ga wannan magana insha Allah. Allah ya taimake mu, Allah ya riko da hannayen mu. Farar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya mana maganin abubuwan da suke damu mu. Farar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Fatiha salatul Fati. Subhanallahi.